Daga. Ya daga. Akwai kayan sama. Kyale shi. Yanzu a kira mai katakon nan da kwano, yaushe za su zuwa? Sai mai bulo. A kes din na hannu wanga sai ya zo ya nashi. Ai shi wancan harkar sama ce kawai.
Wanga da siminti.
Shi wanga shi da siminti da bulo. Gaba ɗai da yashi. Da siminti da bulo da yashi shi wanga shi a gare shi. Shi kuma wancan harkar sama ce kawai. Ga ce na. Shi ma ya jiyo ne. Yo haka.
Sai ya ƙara gaba, ce ya ƙara gaba sai ya yi baya.
Hito, hito. A nan biya yi. Nan wurin ya yi. A can wurin kuma ta da waccan gina da za a yi.
Nan wurin, nan wurin. Amma kai ya faɗi ku tara shi tsaye haka.
Ɗauko wannan.
Ɗauki wa gare shi. Har zuwa inda haka. Har zuwa inda. Har zuwa nan.
Kaga sun ka sa shi nan. Kaga aikin da za a yi. Kaga zai shahi nan wurin ba. Ka gane?
Ba kawo shi na wurin.
Cike shi nan, cike shi nan.
Sa shi nan su ne layi. Gyara kai ko da kyau.
Tunda ka ga nan
Gyara
Abin da za a yi, gini za a yi. To da yake kwamiti ne aka naɗo, wani matashi bawan Allah, kwamishina mai jinƙai a jihar Zamfara, kwamishinan ciniki da masana'antu, Alhaji Yazid Dan Fulani Mai Katako, Alhaji Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya, shi ya turo kwamiti ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Ibrahim Mai Kanwa, Kanwa Gusau, da kuma babban darakta Alhaji Lawal Muhammad Jinjina Tsafe. Su zo su ga yanayin gidan da abin da shi kwamishinan ya ce za a maki abu ne na gaggawa. Ya za ki bayyana irin halin da kuke ciki da kuma aikin da kuka a muku don saƙo ya kai kwamishinan yanzu?
Gaskiya kam, muna so a taimake mu. Gidan mu ya rushe kuma muna cikin wani hali, cikin keji muka kwana a kurkin kaji.
To ɗaki nawa gare ku yanzu gidan?
Ɗaki uku ne.
Ɗaki uku. Akwai wurin zagaya?
A'a, babu shi, an dai ɗan yi haka nan dai, amma babu shi.
To yanzu me kuka son a muku? A gyara ɗakunan ko a muku sabbi?
Eh, muna so a gyara mana. A banga a gyaggyara mana har da makewayi da ayan.
To yanzu wurin kwanci kuna da yalwa wurin kwanci ko dai?
Ko kafin ba mu iya miƙewa wurin.
To kusan yaushe abun ya faru?
To bayan sallah ƙarama, farkon damana ɗin.
Yanzu kun yi wata 5 cikin wanga wurin?
Mun yi.
A haka?
Mun yi wata 5.
Ina sauran yaran gidan?
Duk suna can shiyoyin da muka taso.
Wace unguwa kuka tashi?
Saboda ba wurin kwana na an ka mai da su can koko dai?
Eh, saboda ba wurin kwana na. Shi da an ka mai da su can.
To Allah Ubangiji ya sauke.
Ba komai.
Ga mai anguwa shi ma muna tare da shi, ya kamata ka haɗa a foto. Gaba ɗaya ka yi kwatin ɗin ne ka haɗa. Wannan shi ne bayan nasu ko?
Ya shigowa wannan gida a daidai wani lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna Lukman Garba Tela Gusau, hakimin Saminaka, wakilin Saminaka Gusau. A alhaƙiƙanin gaskiya wannan mata tana cikin wani hali wanda kun zo kun gama idan ku akasari ma kuma ce asali ma wallahi ba sun daga matsalar ba sai daga baya aka ce man ga abin da ka faruwa. Na zo na gani sai na tura ma shi kai ne mai girma uban ƙasa. Da ya gani shi ma na ga tura mai girma emir. Shi ma emir ya iya kai ya ba tashi gudunmuwa. Amma duk da yake ne abun ne kun san yadda abun yake, don wanga abun ma da kuka gani na wurin an samu an haɗa tsakanin mushiya da sauran abubuwan an haɗa musu ɗan wanga ɗakunan. Da ƙarshe dai matar tana da makamta, kun dai ganta makamniya ce. Shi kuma kai ne shi kai ne mijin nata bai da lahiya shekara kusan 10 sha wani abu. Ɗiyan ma suna cikin gari. Akasari ma yanzu wanga ɗakin ma take yanzu idan kun gani yanzu ko katifa babu, babu gado, tabarmar ƙwarai ma babu. So don haka muka kira ga shi kan shi mai girma gwamna, duk da shi ma shina yi tsakani da Allah, amma tunda akwai mukarrabai ne irin su mai girma Yazid dan Fulani mai doya, muna godiya ga abin da ya sa aka zo aka duba aka gani, kuma Allah ya sa mu zo wurin murna an gama wurin lahiya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ci game da wannan wakilci aka saka.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan ta san cewa ɗaya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ta rungume ta shi a sign ɗin cewa ɗaya ta ce.
Wato Jama'a, muna cikin wani hali, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana wannan damuwa da muke ciki, kuma Allah shi yawaita mana shugabanni irin su Honorable Yazid Shehu Ɗan Hulani mai katako.
Amin.
Insha Allah.
Wanda yake ɗazu nake ganin posting ɗin nan. Lokacin da na ga posting ɗin nan na shiga damuwa. Wallahi sai na ga wani wa kawai sai Allah ya jeho min shi garai. Lokacin da Allah ya jeho min shi garai sai na ɗauki wayata sai na kira shi. Ce mashi, "Honorable, ga wani abu da nake gani, ina roƙonka ka taimaka, domin wannan shine abin da ya kamata a ce ayyuka na alkhairi an yi." Nan take ce mini in maza maza in tahi in gani, kuma in ni gani duk abin da annan in kira shi. Wato lokacin da ya ce min in maza maza in tahi in gani, daɗin da na jiya, to Allah shi ɗaya san iyakar daɗin da na jiya. Shi yasa na yi ganin cewa ya kamata in mun zo shi mai anguwa mu kira shi da kuma sauran 'yan uwa da muka zo tare da su, domin cewa ga wanda ya turo mu mu zo mu diba wannan matsala da wannan bayan Allah suke fama da ita. A ce mutum na kwana cikin ɗakin kaji, ɗan adam, ɗan adam yana kwana cikin akurkin kaji cikin wannan gari namu. To in ba dan na zo na gani ba, gaskiya lokacin da ake haɗin magana ban yadda ba, amma saboda na zo na gani yanzu da idanuna, shi yasa na tabbatar da wannan abu. Kuma muna godiya ga Allah da ni'imomin da Allah ya muna. Allah, muna roƙonka ka riƙe mun ni'imomin mu, kuma Allah ka ba mu ikon taimaka ma irin waɗannan bayi naka. Assalamu alaikum.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato sanin kowa ne shi Honorable Commissioner na Commerce, wato Commissioner na ciniki na jihar Zamfara, Alhaji Yazid Ɗan Fulani Mai Doya. Kowa ya san halin shi, mutum ne wanda ke mai hangen nesa, mai tunani, mai yadda ya kamata. Kuma mafi yawancin abubuwan shi ya ta'allaka su ga taimakon al'umma. Na san ba mamaki zan yi ba don an ce mu zo a ga wannan wuri, ya ba da tallafi ko ya ba da taimakon duk gyara wannan gida. Ba ƙaramin aiki shi ba ne, kuma sani dama yana yi. Don haka muna ba shi fata alheri, kuma ya ci gaba da riƙon wannan ayyuka da yake yi na ci gaban al'umma, na taimaka ma al'umma. Allah zai biya shi. Mun sani shi matashin ɗan siyasa ne wanda insha Allahu dukkan bukatunsa da ya samu gaba, muddin ka tsare da taimaka ma al'umma, to kai kuma sai ka ga yadda kake so.
Insha Allah.
Don haka muna mashi fata alheri da irin abubuwan da ya samu gaba wanda zai yi nan gaba da kuma abubuwan da yake yi na taimako. Kada ya gaji, ya ci gaba da yi. Da fata Allah shi mashi jagora. Assalamu alaikum.
Kace kun mutum.
Wanga bayi ne, kicin ne.
Ɗan ɗauka da Allah zara.
Yanzu an gama.
To wannan gidan ɗakunan da ba irin ba. Inda ya rubuce ɗin da Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.